Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce kuma malam, ina fatan Allah mai da kai gida lafiya, alfarma annabi da alkur'ani. Ya ce na ji wata aya a cikin suratul Ahzab ta ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala nabi. To ita ce za a karanta ta zama salatin annabi ko ko yaya salatin annabi yake a cikin alkur'ani?
To wannan aya ita umarni ne ta ba da, ta ce inna Allah, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna salati, shine suna neman tsira, alan nabi, ga annabi Muhammad. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, sallu alaihi, ku nema wa annabi tsira, kamar an ce ku yi masa salati, wa sallimu tasliman, kuma ku sallama mashi sallamawa, sai abin da ya zo da shi za ku yadda da shi. A musulunci ana sauraron annabi ne, shi zai ce ga aya kaza, tunda kai ba a yi ma wahayi, shi ake mawa, saboda haka sai ka jira ya faɗi abin da aka aiko. Ina fata an gane. To idan ka karanta wannan aya kana magana umarnin da Allah ya ba da ne. To kenan tun da aka ce kai wa annabi salati, ko da wane yare ka yi shi salatin nan yayi. Yanzu misali in ka ce tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad, kai kama salatin annabi. Saboda haka idan kai da Hausa yayi, idan kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kayi da Larabci, shi ma kayi salati. Shi ma bai rabe in ya san yadda zai da Yarabanci yayi da Yarabancin shi. Haka kowane yare zaka iya yin salati. Ina fata an gane. Amma in ka karanta wannan aya to kana ba da labarin umarnin ne. Bari ma misali da zaka gane. Da Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, umarni ne na sallah da zakka ko? To karanta su da niyyar shikenan kai sallah. Kulu wa sharabu, ku ci ku sha, umarni ne ko ba umarni ba? To karanta ta da niyyar cewa eh shikenan ka ci ka sha. Tana yi. Ashe in aka ba da umarni, umarnin daban, yin abun daban. Ina fata an gane. To yaya tambayar gaba me take cewa?
Sai mai tambayar shi ta gaba ya ce malam, idan an zo ana sallar jam'i, shin zan yi gwamne ko ni ma zan ringa karatu?
Koyi za ka yi da liman, kai ma karatu za ka yi yadda yake karatu haka za ka yi karatu, domin kowa sallah yana yi ma kansa ne. Ina fata an gane. Ba sarkin musulmi ke sanarwa ya ce an ga wata a tashi da azumi, haka ne? To ya tashi da shi shi kenan kai lahiya lau ko ba kai ba? Dole sai ka yi naka. To haka aikin ibada yake, baka cewa wani shi zai ɗauke maka ga abu na farilla wanda ya zama dole ne ake yin shi. Ita sallah a lokacin da kuka muke da kai da liman, wato umarni ne Allah ya ba da da ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To wannan ga wasu umarni can da Allah ya ba da, mu ɗauka kamar cikin suratul Nur, sura ta 24, daidai wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Kaji wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Nan an ce ku yi sallah, sannan kuma ku ba da zakka, sannan ku yi wa manzon Allah da'a dan ajikanku. To a nan ba wanda zai wakilce ka ga wannan aikin, kowa nashi na kanshi zai yi. Sannan da aka ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ya ce
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Mu ɗauka kaga nan cikin suratul Rum umarni ne aka ba da, karanta Qur'ani yi sallah. To kaga ba liman kadai aka azama wannan aikin ba, kai ma karanta Qur'ani yi sallah ne ai. Suratul Ankabut nan ai, abun nan utul ba, suratul Ankabut haka yake. To nan da aka ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, suratul Ankabut ce aya sura ta 29 aya ta 45, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. To kenan an ce karanta Qur'ani yi sallah. To kaga wannan umarni yana kan kowa. Sai kuka jera da kai da liman da mamu da kowa, aka kawo kwano abinci, kowa in ya sa hannu, kai kana iya gefe ka ce liman ci man. In ka ce ya ci ma tana yi. To haka aikin ibada kowa kai shi yake yi mawa. Kai ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da mutum, kai ko mahaifiyarka bai yiwa ta ci ma abinci, he dai in kai goye kake ka sha ga nono, kai ma ashe he da ka ci naka. To ya tambayar gaba take cewa?
Sai mai tambaya ta gaba. Wannan tambaya daga nesa take.
Ya ce na danganta ta ga wani na kusa da malam, na tabbata za ta isa a wajen malam insha Allah. To kuma ga ta ta iso. Kuma ya yi jinjina da gaisuwa matuƙa malam akan irin ƙoƙarin da ake yi, Allah ya saka da alkhairi. Tambayarsa ta farko ya ce, malam ina tambaya game da mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wai gaskiya ne ana yin mafarkin shi ko a gan shi a duniya a bayyana ba tare ma da ana bacci ba?
To, na farko gani a ce a gan shi ba tare da ana bacci ba, ya ƙazatan kenan. Ya ƙazatan lama naman. Wannan ba gaskiya ba ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya anshi rayuwar shi, magana ka gan shi a rayuwar nan babu. Amma mafarki wannan tabbas ne. Amma yadda ake ɗauka abin in an yi mafarkin, ya zama in mutum ya yi mafarkin manzon Allah, daga nan sai ya zama ya riƙa ba da wata falala, mata da maza suna ta zuwa daga ko'ina, yana kumsa wani abu yana ba su da sunan wani abu. Wannan damfara ce. Amma ganin manzon Allah wannan haka ne, don ni ganau ne, don billahi azimi na yi mafarkin shi kuma na gan shi a cikin mafarki. Lokacin da nake karatun Qur'ani na ɗauko tilawa ta izifi 50 da ina cikin na da ɗaya, ranar da na rubuta cikin laƙadar radiyallahu kalmar da ta ce Muhammadun Rasulullahi. To ran nan ni kuma Allah ya gwada man shi a cikin mafarki, cikin wani koren ganye, yana ƙira'a yana karatu da murya mai daɗin gaske. To tambayar da zan maka shine, zamanin da manzon Allah yake raye, akwai waɗanda sun yi rayuwa tare da shi, sun san shi, sun san gidansu, sun san mahaifin shi da mahaifiyar shi, sun gan shi ido da ido, amma wuta za su. Saboda haka me ake so wurinka? Aiki da abin da manzon Allah ya kawo. Shin Abi Lahabi Makka yake ko ba Makka ba? Ya san manzon Allah ko bai san shi ba? To dan wuta ne. Kenan me ake nema wurinka? Aiki da abin da manzon Allah ya kawo. Baban Annabi Ibrahim ya san Annabi Ibrahim ko bai san shi ba? Sun yi tanka in tanka ko ba su yi ba? To shi baban nashi wuta kuma shi ya haifai ma karewa. Kuma shi kanshi Annabi Muhammad din ca akai inda yana so a anshi addinin shi to sai ya bi addinin Annabi Ibrahim. Summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa, bi addinin Annabi Ibrahim. Shi kanshi Annabi Muhammad din Annabi Ibrahim aka ce to matsayi ma limanci, ka bi addinin shi. To wanda ya haifi shi Annabi Ibrahim shi ya haihwai da kanshi amma wuta. Saboda haka ba labarin gani ba ne wai wani ya ga wani, magana ce ta aiki kawai. Algafarta mana. Ka tashi ka dage da karatun Qur'ani da aiki da Alqur'ani, abin da Allah ya umarce ka kai, wanda ya hana ka hannu shine kawai abin da ake nema wurinka. Matan shi wata rana Allah ya yi masa wahayi ya ce kai, in suka nuna abin da aka turo ka da shi ɗin nan ba shi ke gabansu ba, duka tattara suka sake su, kowace ta gane gidan mahaifinta. Ya nisa annabi'i, ya ku matan annabi, in kuntunna turidinal hayatar duniya.
Ya nisa annabi'i in kun
Karanto shi, karanto shi, in kuntunna turidinal hayatar duniya wa zinataha. Sai Allah ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha.
Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila.
To haɗa man da wacan ya nisa annabi lastunna.
Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun.
To mu saurari wannan ayi, ba ka ce wai kayi mafarkin manzo Allah ba, wannan matan shi ne da suke a matsayin matan shi na aure. Kusanci da mutum kau kenan ƙarshe. Ka san kusanci aka ce matan mutum shine ƙarshe, ba sauran wani ƙarin bayani. Sai Allah ya ce to ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, idan ku mata annabi kun kasance duniya kuke so da ƙawarta, wannan abu shine gaban ku, to fa ta'alaina, ku zo ku duka kaf, umatte kunna, kowace ta lissafa abin da take so in bata. Kenan mai kuɗi ne.
Shine ma'anar umatti'kunna, kowace ta lissafa, tunda duniya take so ta sha shagali, ta faɗi nawa za a bata. Eh, sannan wa usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku ku duka. Shin sun san shi ko ba san shi ba? Sun taba ganin shi ko ba su gan shi ba? A mawalki ko a halke? To aka ce in ba za su yi aiki ba, kowace ta gane gidan tsohonta. Me yake nuna maka kuma su matan na ƙwarai ne? Ba a ji labarin ya saki ko ɗaya ba ciki, kenan sun yadda sun bi Allah, mutanen ƙwarai ne. Wannan ayat tana nuna ma haka istinbadinta, saboda ai ba a ji ya saki wata ba, kenan sun yadda sun bi Allah. Saboda haka ke tabbatun ka riƙa cewa wai ka gani a mafarki, sai in ka yi aiki malam. Yawwa, sai in ka yi aiki. In ka sake ka lahiran ma, in ka gan shi ma tsine ma zai, inda baka yi aiki ba. Ka san wannan da kyau. Ta yaya?
Tambayarsa ta gaba. Ya ce wai malam, gaskiya ne na ji malamai suna cewa idan mutum ya yi sallah shi kaɗai za a ba shi lada kwatankwacin kamar ƙaramar dabba. Idan kuma ya yi da jam'i za a ba shi lada kamar adadin kwatankwacin girman raƙumi.
To shi bai da misali sai dabbobi kawai, da dabbobi zai buga. Ko da ke malamai sukan yi irin wannan bayanin cewa wai ranar Juma'a duk wanda ya zo da farkon zowa to za a ba shi lada kamar girman raƙumi. Wanda kuma ya zo daga bayan wannan, su kuma waɗannan za a ba su lada kamar girman sa. Ana nan ana ta ragewa, ana ta ragewa har a kai girma kamar na abun nan, kamar ɗan akuya. Wanda ya zo daga ƙarshe-ƙarshe can, shi kuma za a ba shi lada kamar ƙwai. Ah, to ka san abin mamaki, sai kowa ya gama zuwa can daga baya ka ga liman ya zo. Billahi lazi, sai kowa ya gama zuwa sai ga liman ya zo daga baya. Eh. Liman da mai gari sai ga sun iso lokacin. Saboda haka shi yin sallah a cikin jam'i ne Allah ya ba da umarni, amma muhimmin abin da ake nema wurinka ga sallah shine ikhlasi, yi dan Allah din. To yaya, mai tambaya take ci gaba?
Mai tambaya na gaba ya ce malam, miji da mata ne suke tafiya suka jera, sai ya kama hannunta. Suna cikin tafiya sai ta ce sakanni da Allah, sai ce na sake ki. Shin wannan sakin yana da alaƙa da na aure?
Bai da alaƙa da na aure, magana ce ta ya saki hannunta. Amma ka san malaman fiqhu sun yi waɗannan maganganun sosai. Malaman fiqhu sun ce ko rumbu ka shiga kana miƙo mata dame za ta yi sussuka, ka san dai ba ƙauye ne wanda ya rubuta wannan littafin. Littafi ne na ba ƙauye. Cikin gari saboda Allah ina zai ga rumbu. Wai idan aka miƙo ma mata sussuka, to in ta ansa, in ta ce ma saki, ka ce na saki, to shi kenan ka sake ta. Wannan duka labari ne na banza. Shi aure abu ne muhimmi da ake zannawa a kitsa shi. Ai akwai abin da ake kira manufa. Dole cikin maganar da kai, ko a kotu ne ma, ai sai an tambaye ka me kake nufi da maganar da kai. Saboda haka ai kowace magana akwai nufi, akwai nufin da ka nufa gare ta. Saboda haka shi sakin aure daban yake. Kalmomi ko irin mutum ya ce, muna jan hankali dangane da kalmomin, ba a so a riƙa yin su. Mutum ya ce idan kika tahi wuri kaza sai na sake ki. To sai ta tahi wannan wurin, ba ya nuna ka sake ta ba, alƙawari ne kai. Ka ce in ta tahi ka sake ta, kuma sai ta tahi. Yanzu abin da ya rage mu gashin, za ka cika alƙawarin nan ko ba za ka cika ba? Ina fata an gane. Saboda haka kuma ko rantsewa kai ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in kika sake kika taka wurin nan sai na sake ki. Ba ka yi rantsuwa ba? To wannan bai nuna ka sake ta ba. Idan wani dalili ya sa kaga baka iya sakinta, to kafara ce za ka yi. Za ka yi kafara ta wannan rantsuwai. Shine fa kafaratu id'amu asharati masakina min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatun aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Saboda haka aure muhimmin abu ne, ana da buƙatar mutum da ya kiyaye halshe.
Amma kamar wannan na zancen wai ka riƙe hannu an ce saki, wannan duk magana banza ce ma, bai bata ma kai a tattauna kanta ba. Ina fata an gane. In dai dan wannan magana ce, ko shin hida ka ai daga tsaye ma zai kamata a tattauna ta kawai ta inda za kawai. Ta.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, zai yiwu in sai kayayyaki kamar irin na noma, idan wani lokaci suka yi tsada in sayar, ba laifi?
Wannan babu laifi, amma akwai abin da mutum ya kamata ya lura da shi. Akwai abin da ake yi a gwamnatance, shi yin shi a gwamnatance sai dai a yi shi da niyyar tausaya masu al'umma. Gwamnati ba za ta yi shi da niyyar samun kuɗin shiga ba. In muka karanta tarihin Annabi Yusuf zai bamu wannan. Misali, sai ya zamto gwamnati don ta samu kuɗin shiga, sai ya zama duk amfanin da kuka yi na gona sai ta saye shi kaf, sai ta ɓoye, sai can ya yi wuya sai ta hiddo yana tsade kuma ta saida shi da wannan tsade. To wannan zalunci ne. Amma mutum individual dan kanshi ya saya ya aje, wannan kuma ba wani laifi ba ne. Ina fata an gane. Ta yaya sai ne?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, idan mutum na azumi sai rashin lafiya ta kama shi kamar zazzaɓi, zai yi a mai allura da rana?
To, na farko allurai kala-kala ne, akwai allurar da ba ta karya azumi. Idan kuma rashin lafiya ce wadda ta kai a sha azumi, shan azumi ga mara lafiya ai ba laifi ba ne, tunda an ce ya rama. Akwai allura da ake yi wadda take sa ƙoshi, wadda in aka yi maka ita to ta wadatar da kai gaba da cin abinci, zaka ji baka jin yunwa. Wannan ita ba a yin ta da azumi. Amma wata rashin lafiya ta sa kana da buƙata a yi maka allura, kuma wannan allura ba ta da alaƙa da sa ƙoshi, sannan ita rashin lafiya kuma bata galabatar da kai ba, to yin allura bai daga cikin abin da yake karya azumi. Dama abubuwan da suke karya azumi abubuwa ne guda uku. Na farko da ci, sai sha, sai kusanta iyali. Waɗannan abubuwan su suke karya azumi, don su ne aka yi magana a kansu can. Sannan Allah ya zo ya ce kuma bayan an kai uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. To yaya?
Mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan irin yanayin askin da matasa suke yi na arna. Ya ce me matsayin shi malam, kuma zai yi matashi mai irin wannan askin ya sallah Allah ya karɓi sallai?
Na farko wannan bai hana an san sallah. Na biyu kuma wato rishin daidai ne ga duk abin da ka san ba al'ada al'umman musulmi ba ne. Ka kyautata ɗabi'a da za ka, yanzu zan tambaye ka, shi wannan askin da kake sai ka ga limamin juma'a ya yoshi ya taho masallaci zai maku jam'i. Tana yi. To kenan duk abin da ba al'ada ku bace, yawanci a nan ta ina wannan askin ya bullo, kan suwa aka fara ganin shi. To akwai buƙatar mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta kirki wadda za ka sa mahaifinka in ya ganka ya ji daɗin ganinka, sai ya zama kana da mahaifi na kirki. To mutane na ƙwarai ca suka yi, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Can waccan ayar da ta ce wato na'am, rabbana hab lana min azwajina, karanta mana.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Kaji waj'alna gidan biyu mana wanda ya sa alifi, waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna muslimaini laka. To wannan aya abin da take gaya maka, mutanen kirki suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Allah muna so ka ba mu ƴaƴan da in mun gansu mu yi farin ciki da ganin su. Kenan ka zama siffa ta mutumin kirki wanda in babanka ya ganka ya ji daɗin ganinka. Yanzu idan babanka mutumin kirki ne, kana tsammanin sai ka zama tantirin gaye mai irin wannan askin, kila ma ka haɗa da shan taba, shin zai ganka ya yi ado da kai? Wallahi ba zai yi ado da kai ba, ba zai yi murna ya riƙa ganinka a matsayinka na ɗan shi ba. Saboda haka duk wata ɗabi'a da ta zama ta mutanen kirki ita ce za ku riƙa yi. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To yaya mai tambayar gaba take cewa?
To wannan mai tambaya malam shi yana so ne a yi mai cikakken bayani akan Ashabul Kahfi, wanda ya zama kusan sura guda ce.
To in yana wannan fassara zai zo ya sa. Abu ɗaya za mu gaya maka a cikin Suratul Kahfi dunkule wanda zai gaya maka ko suwaye Ashabul Kahfi. Innahum fityatun.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ce innahum lalle su Ashabul Kahfi Fitiyatun, wasu samari ne matasa. Amanu bi rabbihim, kuma sun yi imani da ubangijinsu. Wa zidnahum hudan, kuma sai muka ƙara masu shiriya. Saboda haka kaji ko suwaye Ashabul Kahfi. Kuma zan baka lakani da zaka gansu ma ku haɗu da su ku yi hira ku tattauna, shine ka ji tsoron Allah ka yi aiki, lahira zaka gamu da su su baka labarin da kansu. Da kansu su za su gaya ma ba ni ba. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة.